Biyar layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa.
Alamaimaita.
Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
To fa, ana dara ga dare yayi. Fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya sake yunƙurowa da wata sabuwar waƙarsa, inda yana so ya wanke kansa a wajen Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan masu kallon mu za ku tuna, a jiya da daddare Dauda Kahutu Rarara ya sake sakin wata sabuwar waƙa, inda yake tunani Gawuna shi da Garo ne za su ci mulkin Kano, sai kuma gashi reshe ya juye da mujiya. Duk da haka dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, Dauda Kahutu Rarara dai ya sake sakin wata sabuwar waƙa sabuwa fil, inda ya sake waƙe Injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu kai ga sa muku dai wannan waƙa, amma masu kallon mu, kafin mu sa muku wannan waƙa, kada ku manta dai, idan wannan dai shine zuwan tashar naka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai zaka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga dai wannan waƙa ku ji ta, daga nan kuma sai ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan waƙa a comment section.
Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa.
Alamaimaita.
Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa.
Alamai maita.
Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa. Alamai maita, mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa.
Alamai maita.
Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji.
Farko mu kira Allah sarki.
Ci ba canji.
Shi yayi bare rari gwanki.
Ci ba canji.
Ya jalla gwani tutar mulki.
Ci ba canji.
Karaba mu da 'yan layin gwari, ci ba canji.
Sai Abba Kabir zaɓin kowa.
To madalla, masu kallon mu, wannan dai ita ce waƙar da Dauda Kahutu Rarara yewa Abba Gida Gida. Kada ku manta dai, idan wannan shine zuwan tashar naka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai zaka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan muna addu'a ga Dauda Kahutu Rarara da abin da ya rasa, inda a yau ne aka samu wasu fitatattun matasa suka je gidansa na Zoo Road, suka ƙona gidansa da kuma ofishinsa da wasu daga cikin motocinsa dai. Allah ya taimaka dai ya tsira da ransa. Ku bi mu sannu a hankali. Mun gode da bibiyar tashar mu da.